Shine hadisin Shariqun Al-Hauzani Al-Himsi, wanda shi ma attabi'i. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Shariqu bil Qafi, Shariqun Al-Hauzani, tabi'i ne. Ya ba da labari ya ce, da kaltu ala Aisha ta radiyallahu anha, na taba shiga wajen Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan kenan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Shariku tabi'i ne, bai yi zamani da manzon Allah ba, yana so yayi tambaya, saboda haka ya shiga wajen Aisha. Malamai suna shiga wajen Aisha suna mata tambaya, kamar tabi'ai da sauransu. Yace na shiga wajen Aisha, fasa'altuha, sai na yi mata tambaya, bima kana Rasulullahi yaftatihu idza habba min al-layl. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zabura, idan ya farka, idan ya tashi daga bacci a cikin dare, idan Annabi zai yi ibada, me abu na farko da Annabi yake yi? To wannan wato wani abin lura a nan shine amsar da Aisha ta bayar. Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadun qablaka. Shariku, ka min tambayar da babu wanda ya taba min ita kafin yau. Wato wannan amsa tana da muhimmanci ƙwarai. Kaga Aisha tana lura da yanda mutane suke kulawa da addini, domin yawan gwargwadon ƙarfin addinin ka shine za a ga yawan damuwarka game da addinin. Sai Aisha take cewa ka mun tambayar da babu wanda ya taba min irin ta kafin kai, wanda ya nuna cewa abu ne muhimmin gaske. Aisha tana kiyaye sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mutane suke ƙoƙarin sani, da kuma sunnonin da ya zama to ba a damu da su ba. Shi ne take cewa wannan tambayar da kai min wato tambaya ce muhimmiya, kamar tana farin ciki da aka mata irin wannan tambaya, saboda akalla dai kenan akwai waɗanda suna kulawa da addini, wasu suna so su san me Annabi yake yi idan ya tashi a cikin dare sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce kana iza habba min al-layli, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka a cikin dare, abin da yake fara yi kafin yayi sallah, ta ce kabbara ashiran, zai yi kabbara sau 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, zai jera guda 10. Wa hammada ashiran, zai tahmidi sau 10. Alhamdulillah, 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 zai jera har guda 10, kaga biyu. Aisha ta ce subhanallahi wa bihamdihi ashiran, wannan shine na uku. Manzo Allah zai ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, sai yayi 10. Wa qala, sannan ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanal malikil quddusi, subhanal malikil quddusi, subhanal malikil quddusi asharan, sai yayi 10. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da ayoyin nan guda biyu da suka zo da siffan Allah Tabaraka wa ta'ala al-Quddus. Wannan ta suratul Hashri, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus, al-malikul quddus. Nan yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malikul quddus. Sai manzon Allah ya gane al-malikul quddus wata siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala mai girma. Saboda haka sai manzon Allah yana tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya tashi a cikin dare, kamar yadda Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sai manzon Allah ya ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Kaga shi ma yayi abin da ya tabbata a farkon suratul Juma'a. Idan aka ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al malikil quddus, kai baka taba yi ba, amma gashi abin da Allah ya faɗa, abin da ke tsakanin sama da ƙasa yana tasbihin Allah. Shine manzo Allah sai yake yin wannan tasbihi yanda Allah ya faɗa a cikin shi. Yasa Aisha take cewa in kana neman sanin halin manzon Allah, ka karanta Alqur'ani kawai. Duk abin da ka ji an ce Alqur'ani ya ce ayi, to zaka samu manzon Allah yana gaba. Idan Annabi ya ce subhanal malikil quddus sau 10, wastaghfara ashran, Sai ya istighfari sau 10, astaghfirullah zai jera sau 10, wa halala asharan, zai ce la ilaha illallah sau 10. Sun makala, sai yayi wata addu'a, ita ce ta ƙarshe: Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya wa dhiqi yawmil qiyamah. Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya wa dhiqi yawmil qiyamah. Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi dunya wa dhiqi yawmil qiyamah. Ya Allah, ina neman tsarinka game da kuncin duniya, kaman tsari game da kunci na rayuwar duniya. Allah, kaman tsari game da kunci na ranar kiyama. Asharan, nan ma annabi zai maimaita addu'an nan sai yayi sau 10. Summa yaftatihu salata, sannan sai manzo Allah ya fara buɗe sallarsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga sai ya karanta Fatiha, a ci gaba da qiyamul layli. Ba zan tambaya ba, amma na san waɗanda ke haka a nan kaɗan ne. Ka ƙirga su da farko: kabbara sau 10, hamdala sau 10, subhanallah wa bihamdihi sau 10, subhanal malikil quddus sau 10, istighfari sau 10, hailala sau 10, addu'a sau 10. Abubuwa guda nawa? Bakwai. Haka manzon Allah yake, sannan sai ya fara kiyamul layl. Kuma wannan addu'a sai ta zo a ƙarshen su, saboda ita addu'a tana zuwa a bayan an gabatar da wani aiki, a bayan an yi yabo ga Allah subhanahu wata'ala. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu ma yaqulu idza asbaha, da kuma Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 585, da kuma Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 356.